A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ko kuma in ce barkanmu da wannan wata mai albarka na Ramadan, kuma in ce barkanmu da zuwa cikin wannan channel namu mai albarka na Ibn Malik Crypto TV and Technology. So insha Allahu a cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin dalla-dalla yadda za ka yi creating ɗin NFT naka na kanka. Wannan NFT ɗin nan zai iya zama walau hotonka ne, hoton wani abu ne kai designing, graphic designing ne kai, hoton wani abu ka ɗauka za ka ɗora, ko waƙa ce ko wani bidiyo ne, ya danganta da wanne irin art ne. So insha Allahu yau za mu yi bayanin yadda za ka ɗora wannan NFT naka a kasuwan duniya, largest NFT market in the world, which is OpenSea. Muna da OpenSea, ita ce largest NFT market da muke da ita. Saboda haka za mu yi bayanin yadda za ka ɗora, ka sa price ba tare da charges ɗin ko da ₦5 ba. Za ka ɗora abinka a kyauta kuma har ka tallata shi ka samu wanda zai siya. So da farko dai OpenSea ɗin nan za a iya ɗauko application nashi na OpenSea. Idan ka ɗauko application nashi na OpenSea, za ka iya buɗe shi, amma fa ba zai yiwu a ce ka riga da ka iya create ɗin a cikin application ɗin nan ka ɗora shi ba. Za dai ka ga yadda market take tafiya da abubuwa. Domin OpenSea dole sai ka yi connecting da mai actual wallet naka, wanda wannan connecting ɗin da za ka yi da wallet ɗinka zai yi bearing da mai shi wannan wallet address naka. Misali, za ka iya amfani da Trust Wallet ko kuma MetaMask. Duk wata wallet da take da dApps a cikinta, da browser, za ka iya amfani da ita. Yanzu misali za mu shiga cikin Trust Wallet namu, za ku ga yadda abin yake. Ku biyo mu. Kafin mu shiga cikin mu fara ɗaukan shi yadda za ka yi wannan abu, muna so idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu, da ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, domin da zarar mun sa wani bidiyon namu na gaba za mu sanar da kai da wuri. So yanzu abin da za mu yi, za mu je mu nemo Trust Wallet namu. Misali muna neman Trust Wallet, bari in yi searching nata, Trust Wallet. So kamar yadda kuka gani, gashi mun shiga, za mu shiga cikin Trust Wallet namu. So idan muka shiga cikin Trust Wallet namu, na farko hanya biyu ce da za ka iya shiga ka je OpenSea. Na farko za ka iya danna gurin nan da aka sama NFT na farko. Na biyu kuma za ka iya zuwa ka danna gurin dApps ɗin nan naka, ka shiga ta nan, sai ka yi searching ɗin OpenSea. Kamar yadda kuka gani, nan ga OpenSea a jiki. To na farko abin da za ka yi, idan ta wajen da aka rubuta NFT nan ne, kawai za ka zo ka danna gurin da aka rubuta NFT ɗin nan, sai ka danna. Idan ka danna, za ku ga nan ga wani NFT nan ƙwaya ɗaya akwai shi a ciki. So tun da yanzu akwai NFT ɗin a ciki, ina so in nuna muku yadda za ku yi abu ne ba tare da kun ga babu, kun ga ba wani NFT ba. Kawai ka zo ka danna gurin dApp ɗinka wajen browser naka. Idan ka danna, sai ka zo nan gurin search bar ɗin nan, sorry, nan gurin search bar nan kenan, sai ka rubuta OpenSea, kawai OpenSea. Nan kun ga history nan na shiga ta da ni. So amma ina so in nuna muku abin dalla dalla ne, dole sai dai in shiga ta nan domin nuna muku. Za ka rubuta OpenSea. Idan ka rubuta OpenSea, sai ka danna search, za ka jira ya buɗe. Kuma nan ka tabbatar da yana under Ethereum network nan. Yawwa, idan ya buɗe ya kawo kamar haka, nan a farkon rubutun na farko inda an sa OpenSea, za ku zo ku danna nan gurin. To idan ya buɗe, za ku jira shi. Yawwa, to kamar yadda ku gani nan, za ku ga gashi an sa explore, nan za ku ga an sa create. So farko abin da za ka fara yi shine nan gashi, in kuka duba nan, za ka zo ka taɓa wannan layuka ƙwaya uku wajen menu bar ɗin nan. Nan za ku zo ku danna. Idan kuka danna, za ku ga ya zo nuna muku abubuwa haka. So nan ya riga da ya yi connecting da wallet ɗita already. Idan bai connecting ba, a nan ƙasa za ku ga daidai nan gurin za ku ga an samu connect wallet. To za ku danna wannan connect wallet ɗin. So idan kuka zo nan, sai ku danna inda aka rubuta wannan account ɗin nan, za ku danna inda aka sa account ɗin. Idan ya nuna muku inda aka danna account ɗin nan, so za ku zo ku danna wannan gurin da aka sa profile. Za ku danna wannan profile ɗin. So idan kuka danna profile ɗin nan, kun san na riga da na yi bayani akan collection, amma ban bari waɗannan shi ake kira da me, collection naka. So za ku ga nan ga collection nan. A cikin collection ɗin nan za ku ga ga ɗan bayanai nan, ga kuma NFT ɗin da suke cikin shi wannan collection ɗin nan. So idan kana so kai creating yanzu ka ɗora NFT naka, abin da za ka yi a nan shine za ka zo ka ƙara danna shi gurin layuka ƙwaya ukun nan, nan gurin nan za ka zo ka danna. Kar ku damu da wannan error da suke nuna. Za ku danna wannan layuka ƙwaya uku. Idan kuka danna, za ku ƙara danna account. In kuka danna account, za ku ga inda aka sa my collection ɗin nan, nan za ku zo ku danna. So idan kuka duba nan, ana akwai collection ƙwaya ɗaya. Kun ga collection na an sa created by you ko?
So abin da za ka yi na farko, dole ana buƙatar collection. Collection shine inda zai ɗauki ma'aji na ne na gaba ɗaya NFT inda za ka ɗora. Misali, yanzu a ce kana so ka yi project na NFT ƙwaya biyu. Project na farko kana so ka yi creating ɗin kaman character ta alade, na biyu kuma kana so ka yi character na akuya. So za ka zo kowanne za ka iya mai creating ɗin collection nashi. To a cikin account ne za ka yi creating ɗin collection ko ƙwaya 10 ne. So yanzu abin da za ka yi, dole za ka fara creating ɗin collection. Za ka zo ka danna gurin da aka sa create collection ɗin nan, sai ka danna collection. Za ka jira, idan ka danna wurin da aka sa create collection, to za ka jira ya buɗe. Ma'ana yanzu za ka fara creating ɗin akwatin da za ka riƙa saka dukkanin wasu NFT da kai creating a ciki. So abin yana loading, yana loading. Matsalar network ne da ina tunanin shine. Bari mu gani. Yawwa, ya ƙara da ni wannan shi wannan collection ɗin. So farko dai abin da za ka yi shine, a wannan kun ga wannan collection ɗina ne, akwai items ƙwaya huɗu a ciki. Za ku ga owners ƙwaya uku ne. To abin da za ka yi, in ya buɗe collection ɗin naka, kai creating, tun da dai ban buɗe yanda ake creating ɗin collection ɗin ba saboda ya dada ni baya, bari in ƙara koma dai in nuna muku asalin yanda shi abin nan yake. Za ka zo ka danna account, za ka danna my collection, za ka danna create collection, za ka jira ya ɗan buɗe saboda ya ƙi buɗewa kuma na ga ya tsaya yana nuna mun matsalan network. Yawwa, to kun ga yanzu ya buɗe. So inda aka sa nan create collection ɗin nan, inda aka sa logo image shine zama na mai logo da zai nuna na collection naka. Misali zan iya shiga haka bal library naka, sai ka je ka zaɓi hoton da kake so ka sa a cikin collection ɗin nan naka, shine wanda zai representing na cikin collection. Misali ina so ya zama wannan abin shine zai zama a cikin collection ɗina. So za ka yi signing na Trust Wallet ɗinka. Kun ga na riga na sa shi. Feature image ma in ka ga dama za ka buɗe shi ma ka ɗauko. Misali na sa wannan, shi ma shine nake so ya zama feature image nawa. Sai ka zo nan banner image ma in ka ga dama za ka ɗauko nan, shine banner image, za ka sa duk hoton da kake so. Walau za ka iya sa hoton shi wannan NFT da za ka create, ko kuma za ka iya haɗa NFT ɗinka da yawa ka sa. Sai na sa wannan misali. So nan kuma za ka zo ka sa sunan collection. Misali collection ɗin NFT ɗin nan naka sunan shi like Pixel Dog. Za ka zo ka rubuta to Pixel Dog, Pixel Dog ko Pixel Dog. So wannan shine zama mai sunan NFT. Wannan kuma za ku ga, ok, kun ga sun ce wannan username ɗin an riga da an ɗauka. To username ɗin za ka iya sa wani ya riga ka ɗauka. Kun ga kenan akwai wanda ya taɓa creating ɗin collection, wanda collection ɗin da ya sa mai Pixel Dog. To sai ka canza. Misali zan iya sa Pixel Dog 1. So za mu jira mu ga. Yau to kun ga nan sun sa the name, this name is available. To sun riga da sun baka wannan suna. Sai kuma nan wannan link da suka baku, wannan shine link na collection naka. Idan ka ɗauki wannan link ɗin ka je ka tura wani domin ya duba collection naka, to yana shiga cikin wannan abun zai ga shi wannan collection ɗin naka. Nan kuma description ne, za ka rubuta shi wannan collection ɗin naka akan me yake. Misali this is a collection of over 10,000 Pixel Dog generated by or generated with specific algorithm. Misali wannan ba wai na rubuta kawai di description, za ka sa shi description na wannan collection ɗin naka. Misali na ce pixel collection ne na da yake ɗauke da Pixel Dog wajen ƙwaya 10,000 waɗanda aka yi generating nasa da specific algorithm. So idan naka ne zaka sa bayanai full akan shi wannan description na shi wannan NFT naka. Zaka sa gashi an creating din shi domin a yi kaza, a samar da charity da abubuwa makamancin haka. Sannan wajen category ɗin nan zaka zo ka zaɓa. Idan art ɗinka kawai drawing ne ko collectible, za kawai zaka iya sa ka bar shi a matsayin art. Nan kuma site ne, in ka ga dama a nan za ku ga an sa your site, za ka sa misali kana da website, za ka iya sa link na website ɗinka. Nan kuma idan kana da Discord za ka sa. Nan kuma idan kana da Instagram za ka sa handle na Instagram naka. Nan idan kana da Medium account nan ma za ka sa. Nan idan kana da Telegram account nan ma za ka sa. Duk wanda ka sa za in ka dama za ka yi sa. Idan mutum ya shigo collection ɗinka zai iya ganin wato ainihin su wannan abubuwan.
Su waɗannan link na wannan social media account naka kuma zai iya shiga. Sai ku sauko nan ƙasa. Idan kuka zo nan wajen create earning, wajen percentage fee ɗin nan kakka taɓa shi, ba ruwanka. To wajen idan so kake ka sa abin ka kyauta a OpenSea ba tare da ka sa ko fucika ba, to nan gurin kada ka sa Ethereum. Dole sai dai kai creating ɗin abin ka under me Polygon blockchain slash Ethereum. Za ka danna gurin da aka sa Ethereum ɗin nan. To idan ka danna, zai nuna muku haka, nan Ethereum, nan ga Polygon. To za ku taɓa wannan Polygon ɗin. To idan kuka sa shi under Polygon, kun ga nan an sa Ethereum Polygon, shine me kun yi creating ɗin abin ku under Polygon blockchain slash me Ethereum blockchain. Saboda haka zai zama na cewa in ta wannan Polygon kasa shine ba za a caji ka ko da biyar ba. Amma in ka sa Ethereum, to dole fa idan ka canza nan gurin, maimakon Polygon ka zo ka danna Ethereum, to fa dole sai ka biya payment, sai ka sa, sai an caje ka. Shine abin da za ka yi. Nan za ka sa kuɗin da a token ɗin da kake so. Misali nan, okay, bari mu gani, ina ɗan wannan. Nan sun ce add token. Za ka danna ɗan wannan alaman, sai ka sa misali Polygon. Kawai za ka iya barin shi a matsayin shi ainihin Polygon ɗin a haka. Sai ka zo nan, sai ka danna create collection. Daga nan ƙasa za ku ga an sa create collection, sai ku danna create collection. Za ku jira ya loading. Yawwa, to kun ga anan an sa collection created. So wannan shine collection ɗin da muka creating. Nan gashi za ku ga item, ba abin da aka sa a cikin collection ɗin. Sannan owners ba kuɗi tunda ba abin da aka sa. Floor price 00 shi ma. Nan ma volume trade za ku ga ba komai saboda ba abin da aka sa. Wannan su ne hotunan da ka sa a ciki. Nan kuma ga sunan shi, wato ainihin wannan collection namu. Nan kuma ga description. To duk wanda ka ba link na shi wannan collection naka, zai duba ya ga cewa wannan collection ne na abu kaza da kaza. Na sa collection na over 10,000 pixel dog generated with specific algorithm. Zai gani, zai ga item nawa kasa. In ƙwaya 10,000 kasa, nan ma zai ga 10,000. Tun nan na sa 10,000 pixel da dog generated, so a items na kamata ya ga na sa mai 10,000 character. So yanzu za mu je direct inda za ka ɗora shi wannan NFT. So in ka shiga cikin wannan collection ɗin naka, idan ka riga da kai creation, za ka shigo cikin wannan collection naka, under my collection, inda aka sa add item, nan za ka zo ka danna, za ka danna add item. Ba kuma za ka yi ɗora character ba tare da wai ka yi mai zance ba tare da ka yi creating ɗin collection ba, za ka yi ɗora shi direct kawai. So a nan gurin shi ne abin inda za ka sa NFT. Idan NFT ɗin ka zama na cewa hoton ka za ka sa, so nan gurin shi ne inda za ka sa na NFT naka. Gashi na alamun hoto sun sa file type supported: JPG, PNG, GIF, SVG, MP4, WAV, ko waƙa ce ko bidiyo, duka za ka iya ɗora. Maximum size dole 100 MB, ba kada ya wuce 100 MB. So a nan za ka zo ka taɓa alamun hoton nan, nan ne za ka ɗauko ne NFT naka da za ka ɗora. A nan shine ake listing ɗin. So dole mutum ya tsaya ya natsu, ya kalli gurin nan ba tare da ya yi skipping ba, domin ya gane abin da ake nufi dalla dalla. Za ka danna wannan gurin. Idan ka danna, to idan NFT ɗinka ya kasance abin da aka ɗora yana cikin wayanka, to za ka zo ka danna nan by media library, sai ka zo ka danna wannan guri by media library, sai ku danna. To yanzu misali a ce wannan za ka zo ka duba, idan za ka duba hoton da kake so ka ɗora shi a matsayin NFT ɗin nan. Misali zan iya zuwa, misali yanzu a ce wannan shine NFT ɗin da zan ɗora. Misali zan ɗau wannan agwagwa, zan ɗora ta a matsayin shine NFT na. To zan danna ta. Idan ka danna kanta nan, za su, idan wannan Trust Wallet ɗinka dole ka sa password, to za su ce require na sai ka sa nan pin ɗin. Gashi na sa thumbprint, na buɗe, kun ga ya riga da ya hau. So ya sunan wannan NFT da ka ɗora? Idan hoton ka sa, misali kana so ka sa sunanka, za ka sa. To ni nan na sa, misali ina so na sa Pixel Dog. To akwai biyarin da ake na idan character ka, misali na ce ƙwaya 10,000 ne. So wannan ita ce character ta farko da zan faɗo, zan iya sa #1, ma'ana ita ce mai ta ɗaya. In ta 10,000 ce, zan sa ita ma 10K a jikinta. To wannan ita ce ta farko da aka fara ɗora, zan sa hash number 1, ma'ana ita ce pixel na farko da na ɗora. Sai ka ɗauko nan external link, shine nan za ka iya sa wani feji na link naka in kana da shi. Sannan nan description ne. Nan za shi ma description ba dole ba ne sai ka sa shi wajen sawa. Za ka iya sawa shi wannan pixel din ka yi shi ne ƙwaya ta farkon nan tana ɗauke, za ta haifi 'ya'ya uku ko wani abu makamancin, ko kuma ita unique ce, ba a kalata ko wani abu. Dan ka dama a nan gurin za ka iya rubuta, an ka dama za ka iya barin shi space ba tare da kasa kuma ba, duk babu matsala. Sai nan collection, a cikin wannan collection za ka sa. Mun riga da mun yi creating ɗin collection na Pixel Dog 1. To a cikin wannan collection ɗin za mu sa. Idan akwai wani collection da na taɓa creating Zan iya canza an sa shi a cikin wannan collection ɗin. To ita kuma a cikin wannan collection ɗin, tunda ni na sa a cikin wannan collection ɗin zan sata. Sai properties level nan da zaka sa wannan unlockable content, ana sa shi daban ne. Wannan zan iya cewa kai ku ƙyale shi, ba ruwanku da shi. Sai supply. To wajen supply ɗin nan shi kuma gashi nan za ku ga an sa 1. Nan ma dole mutum ya tsaya na tsaye da abin da zan faɗa. Idan misali a ce wannan dog ɗin da zaka sa kana so ka creating ɗin ƙwaya 10 ne, idan ka creating ɗin ƙwaya 10 ka saka shi a kasuwa, duk wanda ya zo saya zai yi ƙwaya 10 ne. Idan mutum ɗaya ya sai wannan abu, zai zama na saura ƙwaya tara. In wani zo ƙara sayan ɗaya, zai zama na saura ƙwaya takwas. In wani zo ƙara saya, zai zama na saura ƙwaya bakwai. Kaga kenan an siya kuma kana da kwafi ɗin shi. To amma main important one shine a ce kai creating ɗin character ƙwaya ɗaya, unique character, wacce wannan unique character idan wani ya siye ta, ta bar gurin ka, abada baka da wannan character din. So shine nan idan na sa 1 anan, ya zama cewa ni ƙwaya ɗaya ce supply nata. Idan na sa 2, ya zama 2 ce. In 100 na sa, supply nata ya zama 100. So yawanci mutane za ku ga suna creating din wasu character sa 120. Idan kuka mutum ya creating din character 20 ko 100, to ya yi ta ne domin me? Ya ba da give away. Akwai wanda zai riƙa ba da kyauta yana rarrabawa su, to zai iya tuttura musu. Kuma an ka creating ɗan ƙwaya 100, kana so ka ba mutane kyauta NFT ɗin nan mutum 100, zaka dinga tuttura, ka tuttura, ka tuttura. An ka tura har ƙwaya 100, ta riga da ta ƙare, ta bugun ka, abada baka da ragon shi ko ƙwaya ɗaya. In ƙwaya biyar ne, zaka iya sa biyar, zai zama na cewa akwai supply na ta ƙwaya biyar. Idan mutum biyar suka siye ta, to ta bugun ka, abada baka da shi. To muhimmancin ka sa ƙwaya ɗayan ya zama unique shine me? Kai kaɗai kake da shi. Idan mutum ya siya, ba wanda yake da wata kwafi ɗin shi in ba wanda ya siya ɗin nan ba. So shine yake ƙara abin muhimmanci akan cewa in wani fe zai siya wannan abin, ya ga cewa shi kaɗai ne yake da shi, babu wani mamallakin sa face shi, zai iya sa duk price ɗin da yake so. So shine wajen supply ɗin. Misali supply ɗin ni ina so ya zama na ƙwaya 20, gashi na sa ƙwaya 20. So wajen blockchain, kamar yadda na gaya muku a nan wajen blockchain ɗin, kada ku sa Ethereum. In kuka sa Ethereum, sai kun yi biya fee. Kada ku sa Ethereum, sai dai ku ɗau me? Wannan Polygon ɗin, ku bar shi a matsayin Polygon. Za ku yi ƙasa daga nan kawai abinda za ka yi direct ka danna create. Sai ku danna create, kawai create za ka danna. Gashi nan ta sa almost done. Za ka yi proving cewa you are not a robot. Yawwa, su kun ga ana sun ce in zaɓi bridge, shine gada ko za mu yi nan ga gada ɗaya, ga wata, ga wata. Za ka danna verify. Yawwa, bari mu gani. Yawwa, to kun ga anan ya sami success. So kun ga nan me suka sa? "You created Pixel Dog #1. What you have just created Pixel." To yanzu na riga da na yi creating NFT. Wannan haka ake creating NFT. Ka riga da ka yi creating shi, yanzu ya shigo OpenSea naka. So yanzu sai kuma inda zaka saka shi a kasuwa, saboda abun kwabi ne. Nan ka riga da ka yi creating shi, yana cikin OpenSea account ɗinka. Yanzu kuma shine zaka je ka listing nashi, ka sa shi a kasuwa. So tunda ka riga da ka yi creating ɗin shi, da zarar ka gama creating, za ka gan shi kamar haka. Nan za ku ga edit, nan kuma za ku ga sell a ƙasa. To nan shine gurin da zaka sa shi a kasuwa. Idan ko ka duba anan sama, za ku ga an sa 20 owned by you. Abin da ake nufi anan shine mi? Character na wannan Pixel Dog ne creating ƙwaya 20 ne, kuma ni kaɗai ne nake da access da shi. So kun ga anan ina da ƙwaya 20 kenan. To yanzu anan zaka zo ka danna kawai sell. Inda kuka rubuta sell ɗin nan shine zaka zo ka danna, sai ka danna sell. Idan ka danna sell, zaka jira ya buɗe. To anan quantity zaka sa, ƙwaya nawa kake so ka sai. Idan ƙwaya 20 ɗin nan da kun ga nan, ai gashi sun sa muku 20 available, nan kuma gashi sun sa muku quantity 1. Idan ƙwaya ɗaya nake so in ɗora a kasuwa yanzu haka, ƙwaya ɗaya kawai zan ba ƙwaya ɗaya nan. Ƙwaya biyu ne, zaka sa ƙwaya biyu. To ni ina so in ɗora ƙwaya ɗaya a kasuwa, gashi nan na sa ƙwaya ɗaya. Sai ka zo, to price ɗin da kake so, idan wanda zai siyo wannan NFT ɗin, a me kake so ya biya ka? In ka danna kan gurin da aka sa Ethereum ɗin nan, a nan ne zaka zaɓi zaɓin da kake so. Misali price per unit, zaka ba Ethereum. Gashi nan za ku ga nan, gashi nan kana so ka bi a biya ka Ethereum. To sai ka zo ka sa Ethereum nawa kake so a biya ka. Misali ni price ɗin abuna ina so ya zama na cewa Ethereum ƙwaya ɗaya. To kun ga kenan shine dala 3,282, shine mai kuɗin wannan abin. Idan kana so kuma ka sa abin ka ya zama kamar 20 dala, za ka yi zuwa ka lissafa Ethereum ɗinka, misali 0 0.004 Ethereum. Kun gana shine mai $13. Idan Ethereum 100 kake so ka sa abinka a kasuwa, za ka iya sa Ethereum 100. Idan Ethereum 1000 kake so ka sa, za ka iya sa Ethereum 1000. In Ethereum ɗaya kake so, in biyu kake so, in uku kake so. So misali ni ina so in sai da shi akan Ethereum ƙwaya biyu. Gashi na sa, shine dala 6,565. Kun ga na riga da na sa. To sai kuma expire nashi. Expire nashi nan da ake nan, za ku ga an sa duration one month. Shine mi? Idan ka ɗora shi a kasuwa ya kai wata ɗaya, to da zarar wata ɗayan nan yayi, zai sauka daga kan kasuwa. Ba wai ya lallace ba kenan ka daina, a'a.
Ya riga da ya sauka daga kasuwa gaba ɗaya. Za ka iya ƙara ɗora abinka. To yanzu ni ina so, in kana so ka sa wata ɗaya, in shi wata 6 ne misali, ina so nan da wata 3 zai sauka. Idan ya kai wata 3 ba a siya ba, to zai sauka daga kan kasuwa. To bayan wata 3 nan ya sauka, in ba a siya ba, za ka yi ƙara zuwa ka ɗora abinka. Nan starting time, yau shine ran da aka kama aka fara shi, 10 ga watan 4. Sannan ending nashi gashi nan 7 ga watan 9 ga watan 7 shine zaka zaɓi duk yanda kake so zaka zaɓa. Kawai in ka zaɓa a nan gurin shikenan, sai dai kawai ka zo ka danna complete listing, sai ka danna wannan. In kuka sa Polygon baya buƙatar fee. Nan za ku ga an sa ga price ɗin shi, quantity ƙwaya ɗaya. To complete the listing za ka yi signing, sai ka zo ka danna gurin da aka danna aka rubuta ma sign ɗin nan. Nan sai ka zo ka danna OK, ok ɗin nan. Za ka danna ok, sai ka jira ka ga abinka ya shiga kasuwa. So kamar da gani na an ce "Hope you have just listening puzzle da kwanto." Wannan shine yanda ake listing ɗin mai NFT a cikin OpenSea. Kuma kun san OpenSea shine mai largest NFT market da ake da ita a duniya, babu market kamar ta. Yanzu kun ga yanda ake creating NFT, kuma kun ga yanda ake listing nashi. Shikenan, yanzu kawai zaka koma ka fita, ka je ka fara tallata abunka. Wannan ɗinka ya riga da ya shiga kasuwa. Nan gurin in ka shigo za ku ga, a'a, to kamar yadda kuke gani, yawwa, to kamar yadda kuke gani za ku ga cewa gashi an sa item guda ɗaya, kuma mutum ɗaya ne owner ɗin, ni ne a cikin wannan collection ɗin. Gashi nan za ku ga an sa owner ƙwaya ɗaya. Kuma za ku zo ku duba wannan menene a cikin wannan collection ɗin. Kamar yadda kuka gani, ga iya abin da ke ciki. So wow, to kun ga wani abin mamaki, daga saka wannan NFT an samu mutum da ya yi liking nashi. Kun ga gashi, idan na danna liking ɗin za ku ga an sa liking ya koma mutum biyu. Kun gani, yanzu har mutum biyu sun yi liking. So idan ina so in ga wane ne ya liking ɗin wannan NFT ɗin nawa farko, zan iya zuwa in danna. Misali, za ka iya zuwa ka danna nan gurin. Idan ka buɗe shi NFT ɗin nan naka, za ka zo ka danna nan gurin, ga favorite nan, za ku ga an sa mutum biyu ne suka yi liking. Kun ga daga ɗora shi a yanzu, ga shi yanzu na ɗora shi, amma har an samu mutum ɗaya liking. To za ku iya zuwa ku danna gurin nan da aka sa favorite, mutum biyu, da ni da wanda ya liking ɗin. Ku duba ku ga wane ne ya muku wannan liking ɗin. Za ku iya gani ko wani famous ne, mai kuɗi ne wanda yake da NFT da yawa ya liking, kuma wani ne kawai yana shiga ya ga wannan NFT nawa. Za ku zo ku danna gurin da aka sa favorite ɗin nan. In kuka danna shi za ku ga, ah, to kun ga wannan ni ne liking ɗin abuna da kaina. Sannan kuma ga wani nan, wani CGHO, wannan shine wanda ya liking ɗin. To in kuna so ga collection ɗin shi wanda ya liking ɗin nan, ku ga wane ne, babban mutum ne ko wane ne muku wannan liking, sai ku taɓa daidai kan wannan ɗin. In kuka danna za ku ga wane ne. So yanzu ya kawo collection da shi mutumin na farko da ya fara liking ɗin wannan abu. Wow, so kamar yadda kuke gani, shi mutumin da ya liking ɗin na babban mutum ne, tunda za ku ga cewa a nan gashi nan akwai liking na B character da ya dora a collection nashi wanda yake da liking har ƙwaya 474. Kun ga nan fa ga wani NFT da ya dora wanda price ɗin shi ya kai har Ethereum ƙwaya 11. So za mu iya zuwa mu duba wannan collection nashi, mu gani adadin nawa ya trading, mu ga kuɗi nawa ya samu tun daga fara wannan collection nashi. Kun ga kenan idan babban mutum ne, za mu iya cewa NFT ɗin mai kyau ne, tun daga nan mun fara samun manyan mutane sun mana liking. Yanzu za mu ga collection na shi wannan mutumi da ya mana liking. Bari mu je mu duba collection nashi, mu ga trading nawa ya, Ethereum nawa ya, NFT nawa ya siyar, miliyoyin kuɗi nawa ya samu tun daga fara wasu NFT. Za ku dinga ƙasa, za ku dinga ƙasa, za ku dinga ƙasa, ku jira har ya buɗe. Bari mu gani. Yauwa, za ku yi ƙasa, za ku yi ƙasa har sai kun ga inda aka sa view collection, ko kuma in ce open collection. So kun ga nan dai collection ɗin shi ne. Za mu dinga ƙasa sai mu je har mu view ɗin collection nashi, ko kuma misali za ka iya danna character ƙwaya ɗaya a cikin wannan collection ɗin nashi. Bari mu gani, laifin network ne. Yauwa, misali na danna wannan na farkon, na buɗe a cikin collection ɗin nashi. To kun ga wannan nashi ne, 4 years of VFX work. Kun ga price ɗin shi Ethereum 11. Yanzu dan Allah ku duba wannan kuɗi a ƙasa, kun gani? So yanzu abin da za mu iya zuwa mu duba collection. Kun ga view collection, inda aka sa view collection ɗin nan za mu gani, sai ku danna view collection. Yawwa, kamar yadda kuka gani, ga collection ɗin nashi zai buɗe, za mu gani. To yanzu idan kuka duba za ku ga akwai 500 item a ciki, sannan owners ƙwaya uku ne. Amma kuma wani abin mamaki shine a nan ba a trading ɗin ko volume, ba wani volume da aka yi trading a cikin wannan collection nashi. So wannan shine, kun ga tun anan ma mun fara samun wani gagarumin nasara, sun da za ku ga cewa a collection din nashi za ku ga ga wani an yi liking 100 da wani abu. In kaka shiga za ku ga wancan wani collection din nashi ne daban, wannan kuma wani collection din nashi ne daban. In kuka buɗe wannan za ku ga mai bi a cikin wani collection din nashi yake daban. Kuma za ku yi duba ku ga trading nawa aka yi a cikin shi wannan collection din nashi. So kun gani, To, kamar yadda kuke gani, wannan shine a taƙaice yadda za ka yi listing ɗin NFT, kai creating, ka sa shi a cikin kasuwa. In ka ga dama, za ka iya zuwa ka buɗe danna gurin nan da aka sa account, ka ga NFT ɗinka, ka danna gurin da aka sa, sorry, za ka danna gurin da aka sa, bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Yawwa, za ku danna gurin layuka ukun can. Wannan ya ƙara da mu collection ɗin shi wanda ya mana liking ɗin nan. So wannan dai shine a taƙaice yanda zaka bi dukka creating ɗin NFT naka da kanka, haka ɗora shi kuma me a kasuwa. Shine duka yanda zaka yi. Wannan shine a taƙaice bayanin da zan yi. Saboda haka idan ma mutum yana da wata tambaya, bai gane wani abu ba, zai iya tuntuɓa ta a description, ga WhatsApp number na nan, ko kuma kai mun comment, za ka iya tambaya ta duk abin da baka gane ba. Wannan shine a taƙaice. Yanzu abin da ya rage ma, kai creating NFT naka, ka ɗora shi a kasuwa, ka tsaya ka nutsu, kai dukkanin abin da ya dace akan NFT. Insha Allah za a samu nasara. So fatan da zamu yi, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, kuma Allah ya ba mu sa'a ga wannan abu da muke tunkara a rayuwarmu. So Allah ya ba mu sa'a. Wannan shine a taƙaice yadda za ka yi creating ɗin NFT naka. Idan dai da wani ƙarin bayani, za a iya tuntuɓa ta a WhatsApp number ta. Masha Allah.